Sai dai kawai a yi haƙuri. Amma ga abin da ya faru tun daga shekaru 13 da ta fara wannan abin har zuwa wannan ranar, sai da ta bayyana min abin da ya faru. Ta yi mun bayani. Bayan mun gama wannan lissafin, ta faɗa mun iya mutanen da ta kashe da mutanen da ta sa azin da wasu wane ne, abubuwa da ta dinga yi da wanda ta ɗaure, ta ɗaura baban, ta ɗaura ƙaninta, ta ɗaura maman, suna ta wahala. Mutumin da tanki, wannan tanka yana da tafi 200 a ƙasa a hanya wanda ake supply na mai. Amma wallahi mutumin nan sai da ya koma abin tausayi. An rasa yaya za a yi. Na ce to yau
Hakan kasuwanci ma ta rushe.
Na ce to yanzu ya abin kayan aikinki suna ina ne? Sai na kalli wata katanga. Sai na ce a duba katanga.
Kaga alamun su a wurin.
Eh, ana duba katanga sai aka gani turaruka da zobuka.
Ha? Oke, suna dan wasu kayayyakin dan tsubace tsubacen su.
Turaruka da zobuka a wannan wajen. To shine fa na ce a ɗauko su, aka ɗauko aka bata, shine ta ci gaba da aiki. Na ce mata to da Allah da ita da mijinta ina son su zo gidana su same ni. Wallahi malam Alamin, suka ce, ta ce mun to shikenan, ba damuwa ba. Washe gari kawai ya buga mashin ya je ya ɗauko ta, ƙarfe 9 na safe sai ga su a gidana. Suna zuwa, tana shigowa ofis ina, muna yin ido biyu suka kare ita. Sai dai ji an ɗaga ta, an sun yi sama sama da ita, sun dawo da ita ƙasa.
Khadija.
Sai ke ce, ah malam, yana ce abin da ni nake faɗa maka kenan, shi yasa na ce ku zo da ita gabana, saboda ni na san menene yake damunta, amma yanzu zaka ga menene yake faruwa ba. Na ce aljanu ne suke tare da ita. To daga nan shine na ɗauko wani magani, shine na shaƙa musu, shine suka yi ta bayani, ah malam, ya aka yi aka kawo mu nan, ya aka yi, mene dalilin da ya sa in ka zo nan? To sarkin arna ne a kanta, shi kanshi akwai zuga sama da 500. So fa nan shine ake samun matsala ba, saboda aljani zai iya yin ƙoro ya ce an yanka mai abu kaza, sannan zai bar wannan bawa din.
A'a.
Aljani zai iya yunƙurwa ya ce sai an bashi abu kaza, sannan zai bar wannan bawa din. To mafi akasari aljani, duk idan ka ji aljani ya ce maka shi abu kaza yake so ka bashi, in ka bashi shi kenan zai tafi ya bar wannan bawan, ƙarya yake yi. Hasali idan aljani ya ce a yana son a yanka mai abu kaza, sai aka je aka siyo wannan dabba aka kawo ta aka yanka mai. To idan su 10 ne, ka tara sati guda za su iya zama 30 ko 50.
Ok, an sake gayyato su kenan kuma.
Gayya duk wanda yake ma aljani yanka ko sadaka ba zai taɓa rabuwa da matsala.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show, wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa a wannan tasha tamu ta Tauraruwar Arewa TV. A yau muna da babban bako wanda ke ba kowa bane wanda aka fi sani da Sauƙi Daga Allah. Ko da ke zai bayyana mana cikakken sunan shi da ɗan takaitaccen tarihin shi, sannan kuma ya bayyana mana alherin da ya zo da su game da sana'ar shi da kuma taimakawa mutane da yake ta fannukan ciwuka daban-daban kamar abin da shafi aljanu haka da sauransu. Salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam Ahmad kai. Ko za mu so mu ci cikakken sunanka?
A cikakken sunana Dr. Ahmad Sauki Daga Allah.
To masha Allah. Dan takaitaccen tarihin ka taƙaice ko na minti 1 ne haka sai mu shiga cikin shiri.
Wato takaitaccen tarihi na, ni dai na kasance ni mai magani ne, amma mai maganin gargajiya. A wannan sana'a na tashi na gaje ta ne. Don aƙalla mahaifiyar da ta haife ni sana'ar ta kenan. Mahaifin da ya haife ni sana'ar shi kenan. Kuma kowanne ya gaji gadon gidansu ne, ba gado ɗaya ba ne ba. Sannan a cikin gidanmu, aƙalla a cikin mahaifinmu, muna yin sana'an nan kamar mu takwas. Sannan kuma ni ɗin da ni ne fice wanda A sassa-sassan ƙasan nan ina yawo a wajaje daban-daban. A kudancin ƙasa ina yawo wajaje daban, a nan arewacin ƙasa ina yawo wajaje daban. Akwai wajajen da har ina da office office a abin da ya shafi kamar Lagos, abin da ya shafi kamar Ogun State, abin da ya shafi kamar Jos, ma'ana Plateau. A sannan kamar dai yadda ake faɗi ɗin da ni ɗin da na kasance wanda nake ayyuka daban-daban a ɓangaren maganin gargajiya. Kuma a wannan ɓangaren, duk wannan ɓangaren na riga na shahara a wannan ɓangare. Kuma a ko ina kake, a duk inda kake, ko a ina kake, so nakan yi iya ƙoƙarina a kan bawa.
Masha Allah.
A kowane irin abin da ni na sani. Idan abin da ya shafi ɓangaren iska ne, ko daga ina kake, nakan yi ƙoƙari ma a raba ka da iskan ko da baka sha menene magani ba.
Ok, ba ma da mutum sai ya sha magani ba.
Ko da mutum bai sha magani ba. Idan ya kasance matsala ta iskokai ne, ni nakan gayyaci iskokan ne su zo falo na.
Masha Allah.
Idan na gayyace su shine za mu tantance, a'a su su nawa ne, a'a su waye ne, idan ma masu gaddama ne, to gaba da gabanta. Saboda duk wani aljani da kake gani ba, kamar yadda muke tsari a cikin al'umma, su ma haka suke da wannan tsarin. A duk anguwa suna da mai anguwa. Sannan suna da sarakuna, hawan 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 hawa. Idan abu ya gagara har aje kolin kolu. Kolin kolin shine fadar Sulemanu. Shi wannan sarki Sulemanu shine a gaban kowane aljani, shine aljani na lamba ɗaya. Daga shi babu wani aljanin da ya wuce shi. So don haka idan duk wani abin da ya gagara, in ya je wannan fadar tashi, in Allah ya so ya yarda, to akan samu afuwa a cikin wannan tafiyar ba.
Masha Allah.
A taƙaice.
Sannan misali, ya kuke kuna gane wannan ciwon na Allah da Annabi kuma wannan na aljanu ne?
Wato abin da yake tafiya shine, mafi akasari shi mai aljani yanzu idan mutum ya kira ne, idan yana aljanu, in yana da aljanu, to idan ba a yi hattara ba ma muna waya da shi za su tashi.
Ok, daga waya ma kawai.
Daga waya ma wani zubin idan suka ji murya na, in dai har masu tashi ne, in suka ji murya na, to daga wannan wayan za ka ji sun tashi. To daga nan idan ba sa'a ba, to daga nan fa kafin ka ce menene, to za a yi continue da abin da ya kamata a yi ne. Wani kafin ya ankara ma sai dai ya ji in sun kai guda 1000, kila an saba 500 a ciki.
A'a.
To shi isa mafi akasari abin da ya sa mutane suke samun ƙalubale akan aljanu, gaskiya maganin aljani ba kowa yake iya ba da shi.
Ok, dan shi ne kina muke ce to ya ke wasu ga suna gama suna shiga harkar da ba nasu ba.
Shi isa abin da ya sa muke jama mutane kunne akan harkar magani. Mafi akasari za ka ga mutum yana fama da damuwa, wani kaji ya ce shekara 20, 30, 40, 50, wani har ya koma ga Allah bai samu maganinta ba. To gaskiya Allah bai haɗa shi da masu asalin maganin ba ne ba. Shi yasa ake shan wahala. Kuma ana fama da irin wannan matsalolin a cikin al'umma ba. Saboda shi aljani idan baka san shi ba, he kana da idon ganin shi ma face, sannan za ka iya maganin shi.
Eh, to ka muka sabo ba za ma.
Saboda yanzu a misali, abin da yake tafiya yau shine kana aikin iskokai, kawai sai ka ce a bari yanzu aljani ya tashi mu wani. Kawai sai aka zo ana ruƙiya, sai aljani ya koma bayan ƙyaure ya ce ya tafi. Kaga menene, bayan wani lokaci ƙila ma kana barin shi kana tafiya zai koma yana wannan ba, amma sai ya shiru ya ƙi bayyana kanshi saboda ka a ce yana nan, amma dai bai tafi ba. Sannan kuma al'umma mafi akasari abin da ya sa aljanu suke ba mutane wahala, ga su masu maganin da ba su san asalin menene maganin ba, so fa nan shine ake samun matsala ba. Saboda aljani zai iya yin ƙoro ya ce an yanka mai abu kaza, sannan zai bar wannan bawa din.
A'a.
Aljani zai iya yunƙurwa ya ce sai an bashi abu kaza, sannan zai bar wannan bawa din. To mafi akasari aljani, duk idan ka ji aljani ya ce maka shi abu kaza yake so ka bashi, in ka bashi shikenan zai tafi ya bar wannan bawan, ƙarya yake yi.
Hasali idan aljani ya ce yana son a yanka mai abu kaza, sai aka je aka siyo wannan dabba aka kawo ta aka yanka mai. To idan su 10 ne, ka tara sati guda za su iya zama 30 ko 50.
Ok, an sake gayyato su kenan kuma.
Gayya duk wanda yake ma aljani yanka ko sadaka ba zai taɓa rabuwa da matsalar aljani ba. Sai dai su ƙara yawa. A haka ne zaka ji an ce aljani 1000, aljani dubu kaza, aljani dubu kaza.
Sun samu da ake biya musu bukatan su.
Saboda sun samu inda ake biya musu buƙatar su. To shi isa mutane idan ba su hattara ba, mafi akasari za ka ga mutum yana fama da matsala, wallahi idan ba ya hattara ba matsalar nan ba za ta taɓa barin shi ba. Saboda me? Saboda yadda ake tafiyar da al'amarin ba hanyar da matsalar za ta ƙare ba ne.
Ana biye musu.
Ana biye musu ne. Shi aljani tsakanin ai idan mai magani ya shahara ya kai mai magani, yaƙi ne tsakanin shi da aljani.
Ok, ba wai lallaba ba.
Ba shi tsakanin aljani da mai magani ba magana lallaba ba. Yaƙi ne ake yin tsakanin mai magani da su wannan iskokan. To shine ake samun sauƙi, afuwa, su ɗin su gane cewa kafi ƙarfinsu. Yanzu a wata 2 da ya wuce a Ghana, akwai wata mata da yarinyar ta aljanu suka tashi mata. An buga, an yi juyin duniyan nan, malamai irin na Ghana, a kai ta nan, a tsallaka nan, a tsallaka nan, a tsallaka nan, wallahi tallahi iskokan nan. Wani ma wata ma ana ce mata Sadiya a cikin iskokan faɗi take ita fa har abada ba za ta rabu da ita ba. Iskokan nan guda 53 ne.
Subhanallah.
Amma ina faɗa maka sun neme ni, an kira ni, wani ya bada numban wayana a Ghana, aka kira ni. Da aka kira ni, to ina faɗa maka da takaitaccen lokaci da muka fara yin magana, na ce kawai a haɗa ni da su, a sa musu a waya, waya mai magana, waya kawai muka yi da su, har yau har gobe ba sake dawowa ba.
Kamar yadda na ji da kai ne kuka yi na Saudiya ɗin nan na Mustapha?
Yau Na Saudiya ba?
Eh.
Ni ne na yi.
Ok, Allah sarki, na ji labarin ya ma bayyana a nan a shirinmu nan da muke da shi.
Ni ne muka wannan matan wanda Wanda take da su wannan 10,000 ne. Aljanun sihiri ne. Wanda 'yan society suke amfani da su. Ka san aljanun ma kala-kala ne. Akwai wanda wannan aljanun mayu ne. Akwai yadda dai kaga muna rayuwa al'umma haka ne.
Eh, su ma haka duniyar su suke yi.
Yawwa, Su wannan aljanun na shan jini ne. Shi su ne kake ji wani zubin za ka ga mara lafiya, mutum yana fama da rashin lafiya, ka ji an ce a wane yanzu yanzu aka sa mai jini, an jima babu.
A'a.
To wani zubin matsalar su ne mutane ba sani ba, sai a yi ta fama, a je nan, a je nan, a je nan, a rasa ya za a yi.
Zuƙi.
To wala wani zubin matsalar iskokan ne. To idan ba a bi hanyoyinsu ba, to mutum ba zai taɓa rabuwa da wannan matsalar ba. Ko kuma ka ji an ce a
aka ce musu abin da suke so shikenan sun ka karuwa kenan.
Ko kuma ka ji an ce a wance kowa ne duk bayan wata 2 an sa mai jini. To me yake shanya jinin? To wani zubin matsaloli irin na iska yana kasancewa irin haka daban-daban, wanda kuma so da yawa mutane suna fama da matsaloli na iska ba su san ma matsalar iskan ba ne ba.
Shi ne ke son jibe ka ko ne ke za ga mai bi yana irin a ce wannan aka koma ɓangaren aure haka, ce ta ki auruwa haka, kuma a'a in aka auren kuma ka ga irin ta zama aure saki ko yaushe da an auren ta ga kwana 2 an sako ta haka da sauransu.
To akwai wani matsala ma da yake damun mutane wanda a yanzu ma ta zama ruwan dare, kuma iskokai ne suke haddasar da wannan matsalar ba. Wanda a cikin kashi 100 za mu ce kashi 70 aljanu ne, su ne suke ba da gudunmawa wajen wannan ba da wannan matsala ɗin. A kamar yadda kai bayani, mata wanda za ka ga mace ta isa aure wata shekara 30, 35, 40, kai wata har 50 ma. Amma sai ka ga an buga, kai wata ko sallama ma ba a zuwa a yi a ƙofar gidansu. Wannan iskokan suke karewa. To idan aka ce yau aljani ya auri mace, to mutane fa su sani fa ba zai fa bari ta yi aure ba. Idan ko ya bari ta yi aure, to za ka ga cewa irin wannan matsatsalolin in ma ya bari ta yi auren, auren ba zai je ko ina ba, za su kashe auren.
Subhanallah.
Za su yi ta faɗi tashi sai sun ga yadda suka haɗa bala'i da ita da mijin suka rabu da wannan auren ba. A mafi akasari za ka ga mutane suna ta shige-shige suna neman magani. Wasu wata shekara nawa tana neman magani, amma ina Ba a dace ba.
Ba dace ba.
To wani zubin kuma za ka ga matsalolin fa ba iya matsalolin aljanu ba ne ba.
Ok, akwai na ɗabi'a.
Akwai na ɗabi'a. Saboda akwai wani abu da yake kasancewa a cikin al'umma. Yau wani zubin za ka ga mace ta isa aure. Za ka ga lokacin nan da ta isa aure, samari suna zuwa mata. Yau da gobe samari suna zuwa mata, suna zuwa mata, suna zuwa mata. Iyayen sai su ce ba za su aurar da ita a wannan lokacin ba.
Maybe sai ta gama karatu.
Sai ta gama karatu ko sai ta kai wani lokaci.
Ko kuma sai an samu iri kaza, miji iri kaza.
Ko kuma sai na samu miji mai kuɗi zan bashi. Ni ba zan ba da yarinya ta ba sai na samu wanda yake da hali. To a cikin neman mai hali ɗin kenan sai a rasa talakan ma.
Gaba daga baya kuma a zo a neman talakan babu.
Daga baya kuma a zo ana neman talakan, su ne su faɗi wajen malamai suna addu'a, suna ina ne, suna ina ne, wai ana neman mata miji.
To kaga wannan ba ma aljanu ba ne kenan, kaga wannan kawai ɗabi'a ce.
Yaya za a yi ta aure? Kaga wannan ɓangaren ba aljanu ba ne, ɗabi'a ne. To ɓangaren aljanun su kuma suna da tasiri, sun fi tasiri, saboda yanzu za ka samu a cikin mata 100, Allah sa ka cire 10 a ciki wanda ba su da iskokai.
Kuma.
Ƙwarai da gaske. Saboda wannan matsalar ta zama ruwan dare. Su kansu aljanun suna complain akan mutane, mutane suna complain akan aljanu.
Kuma.
Saboda idan ka duba ka gani, za ka ga cewa aljanu mafi akasarinsu a daji suke zama. Amma a yaushe? A da. Yanzu suna ina? Sun dawo cikin al'umma.
Su ma sun zama 'yan birni yanzu.
Su ma sun zama 'yan cikin To menene yake haddasa wannan abun?
Sun waye.
Sai su yi mana complain din cewa to mu mun san cewa da dai gidansu a daji yake, a bishiyoyi suke.
Ok, ko saboda garin ya cin musu ne.
Yaya za a yi? Sai su ce to yanzu su ne inda suke an yanke wannan bishiyoyin, wasu sun yi katako, wasu sun yi gawayi, wasu sun yi menene, wasu sun mai da wajensu kamar ba wajensu ba. Amma su a tausayawan da suka yi, saboda sun san wannan al'umman ba sa gani, shi yasa ba su ɗauki mataki akan wannan al'umman ba. Sai suka dawo ina? Ai cikin garin ma akwai bishiyoyi, sai suka dawo bishiyoyin cikin gari suka zauna. To idan suka dawo cikin wannan gari suka zo suka zauna, to fa nan ne fa ake yin ta abu kalilan. In ka haɗu da mai haƙuri wata rana, wata rana za ka haɗu da mara haƙuri.
Kamar irin dai ɗabi'unmu na 'yan adam.
Yawwa. To inda ake samun matsaloli kenan. Shi isa za ka ga yara ƙanana ƙanana suna fama da wannan matsalar ba. Yara ƙanana ƙanana suna fama da wannan matsalar ba. Shi isa a har gobe a irin gudunmawan da ni nake badawa ma, kamar yarinyar da bata wuce shekara 10 ba a duniya, ko yaron da bai wuce shekara 10 ba a duniya, in dai aka kawo shi gabana, in dai matsala ne na irin iskokai ko sihiri ko wani abu daban, to ni ina ba da maganin kyauta ne.
Masha Allah.
A wannan ɓangarori. Sannan kuma wani zubin aljanin akwai wanda zai kasance su yadda a yi auren, amma idan an yi auren me zai wakana? Za ka yi ta ganin salo daban-daban. To shi sa a har kullum duk wani program da za mu muke ba maza shawara. A ka sani cewa duk lokacin da ka auri mace, ka tsaya ka natsu, ka kalli menene ɗabi'un macen, yaya yanayin ta ke. Idan ka ga ta zo maka da wani tsari wanda ba tsarin ta ba ne, ko kuma kana kallon akwai wani abu a ciki, to sai ka tashi kai ta addu'o'i irin na iskokai, don za ta iya yiwa iskokai gare ta. Idan kuma baka bi ta haka ba, sai ka bi mata hanyar da za ka samar mata magani. To idan aka bi wannan hanyoyin, za ka ga hanyoyin sun an samu sauƙi. To ni irin wannan abubuwan ba, auren da ya zo ƙarewa, Allah ya taimaka, wallahi abin ya zo gabana, abin Allah ya yi da sauran shi ya ɗore ba adadi ba. Saboda wani bai taɓa sani ba. Akwai wani bawan Allah a nan wanda yake kira na, kuka yake yi. Kai matan ma sai a yi wajen shekara nawa ma ita ba ta gidan shi.
Ha? Tana gidan iyayenta.
Tana gidan iyayenta. Wahalar yau daban, ta gobe daban, menene a rasa me fa. Duk a hakan ba a gane cewa iskokai ba ne ba. Yana kira na Tunda ya bani wani abu na ce to dan Allah ka je, wannan matsala akwai wani abu daban.
Ko halayyanta ne.
Amma abin da nake so, yaya za a yi kai da matanka ku zo na? Ya ce ko ya je wajenta in ya ce kaza kaza ba za ta zo ba. Na ce to ya bani numban mahaifinta. Ya bani numban mahaifinta. In ya bani numban mahaifinta zan kira shi. Na kira mahaifin, muka yi magana da shi, so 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 aka haɗa ni da ita. Na ce eh, ni ne kaza, muka gaisa da ita kaza kaza. Na ce mata to da Allah da ita da mijinta ina son su zo gidana su same ni. Wallahi Malam Alamin, suka ce, ta ce mun to shikenan, ba damuwa ba. Washe gari kawai ya buga mashin ya je ya ɗauko ta, ƙarfe 9 na safe sai ga su a gidana. Suna zuwa, tana shigowa ofis ina, muna yin ido biyu suka kada ita. Sai dai ji an ɗaga ta, an sun yi sama sama da ita, sun dawo da ita ƙasa.
Khadija.
Sai ke ce, ah, malam yana ce abin da ni nake faɗa maka kenan, shi yasa na ce ku zo da ita gabana, saboda ni na san menene yake damunta, amma yanzu zaka ga menene yake faruwa ba. Na ce aljanu ne suke tare da ita. To daga nan shine na ɗauko wani magani, shine na shaƙa musu, shine suka yi ta bayani, ah malam, ya aka yi aka kawo mu nan, ya aka yi, mene dalilin da ya sa in ka zo nan? To sarkin arna ne a kanta, shi kanshi akwai zuga sama da 500 a kanshi, a bayan shi. Ta rame, ta kanjale, wahala, ciwo, haka suke yi fa. A rasa menene ke damun wannan mutumin, watakila ashe su ne. To shi isa fa aka yi ta fafatawa, aka yi ta a ranan nan Allah ya sa na ce to bari ka gani, shine na iya abin da zan iya yi, muka fira da su, muka maganganu da su na masu iyaka akan wannan baiwa Allah. Sannan na haɗa mata magani, na ce a gashi a je a yi mata wannan maganin ya zamanto kariya, amma ka a bata aminta.
Saboda za su lalata.
In suka ga dama, duk da ni magani na ba su cika lalata shi ba. Yanzu zan haɗa magani in bada, aljani bai lalata shi.
Ok, sai dai su hana mutum amfani da shi.
Amma za su hana amfani da shi. To shi sa na abin nan ma. To yanzu magana da nake maka, tana ɗakin mijinta tuntuni.
Alhamdulillah.
Babu ba wani matsala ba. To ire-iren wannan abubuwan da ya faru, wala bai da adadi.
To zuba kwa samun irin kuma wanda yake su ba aljanun bane, kuma irin wannan kamar da muke magana ɗazu kan ɗabi'a ta hakanan ta botsare ta ki auren, sai ta rinka fakewa da aljanu nan, ko ba su bane?
Ai duka ma bayanin da na zo da shi yau akwai wannan bayanin, akwai jan kunnen da zan ma al'umma a kan wannan tarbar, saboda a mata sukan yi irin wannan al'amuran. Domin wani zubin sai ka ji mace gidan mijinta ya ishe ta, sai ta fake da iskokai ta rinka faɗuwa. Wanda mutane su sani cewa ga wanda yake harka aikin aljanu, in dai har mai aikin aljanu ne fa, in fa ya zo ya tadda kin hawa aljanun ƙarya fa, ya san na ƙarya ne fa.
Gaskiya.
Akwai wata mata a Plateau, an haɗa malamai sun fi guda nawa, ana zuwa aljanu ba su sauka ba, wai sai an sake ta aljanu za su sauka. Sai an sake ta aljanun su, wasu sun ce ina wannan auren ba sa san shi, menene wani Allah ya wadan aure, mutum ya tafi bariki sai ya je ina ne sannan ya je ya dawo ya menene menene menene. Aka rasa yaya za a yi. Ina lafiya aka yi ta roƙona.
Su can sun yarda cewa aljani ne su kuma.
Aka yi ta roƙona, aljanin nan sun ƙi sauka. Ina zuwa wanda suka ɗauko ni, muna yin ido biyu da ita, na ce a wannan ba aljanu ba ne. Wai ta aka yi abu na ce ba aljanu ba ne ba. An kai wajen kwana nawa fa malamai suna zuwa suna roƙi akan abu nan. Na ce to bar ka gani, daga yau ba za ta sake yin aljanun ƙarya ba. Da na ɗauko maganin iska da na shaƙa mata, da ta faɗi, ina ga sai da ta daɗe ta kai tsawon awa ɗaya ba ta tashi ba. Aka rasa yaya za a yi, da ta tashi ta dinga ihu, wannan wani kalan mutum ne zai kashe ni wannan. Tun daga ranar bata sake hawan aljanun ƙarya ba, kuma auren yana na har yau.
Masha Allah.
To kaga ire-iren wannan mutanen suna nan da yawa ba. Idan har aure ya ishe ki, ki tsaya akan aure ya ishe ki.
Amma ba ki ƙarya da aljanu.
Amma idan kika yi ƙarya aljanu, ki sani cewa aljani shi ba a gayyace shi ba ma ya zo.
To bantana kuma an gayyace shi.
Kuma mata su sani, duk wani wanda yake, duk wata wadda take ƙaryan aljanu, wallahi ta sani cewa aljanun nan za su zo su ishe ta. Duk wadda take ƙaryan cewa tana da aljanu, Aljanun ƙarya ne, to aljanun nan za su zo su same ta. Saboda shi aljani ba a gayyace shi ba ma ya zo inda kake, balantana kuma an gayyace shi. Hakan da kike kina gayyatan su ne. Kuma duk wanda yake aljanun ƙarya bai san matsalar aljani ba ne ba. Ya tambayi wanda aljanun na gaske suke tare da su.
Yau to taimaka, me bambanci kuma bambancin aljanu da kuma maita?
Wato abin da ake bambance aljanu da maita, su kansu aljanun akwai mayu a cikinsu kamar yadda mu muke. To amma shi da aljani da maye suna nan turaka ɗaya ne. Saboda idan baka sani ba, kamar yanzu aljanun da suke nan jihar Kaduna, idan aka ce a haɗu minti 20, wannan fa na ce maka, na sa maka mintunan da yawa ne. To duk na garin nan a cikin minti 20 ɗin nan za su haɗu. Da me suke aiki? Da iskokai ne. Su ne mahaɗin jonin nasu. Yanzu idan aka ce ana so za a yi mitin ɗin mayu na Najeriya ga baki ɗaya, a dare ɗaya fa za su haɗu, za su gama abin da suke kuma za su watse.
A dare ɗaya.
Ya aka suke haɗuwa? Da iskokai suke mu'amalar Ba maganan waya ba ne.
Ba maganan waya ba maki. Kawai sun sai za su communicating tsakanin su babu waya.
To ai communicating yanzu maye, ka san kamar abin da yake faruwa shine abin da yake, ka san maita kala biyu ce. Akwai ta society, akwai kuma ɓangaren maita asalin ta gado. To duk abin ya zo ya jone, kusan ya zama abu ɗaya. Amma he ya zamanto cewa na society ma yana so ya zo ya fi na gado fitina. Saboda mafi akasari kaman group group ne. Za ka ga group ɗin nan suna da a jirginsu wanda suke fita yawo na dare. Da shi suke fita yawon dare, suke zuwa suke dawowa. Akwai helicopter nasu da suke yawo da shi. Mafi akasari su wannan mayu ne. In dare ya yi, kai kana da yaro, idan yana da wannan abun baka sani ba, gangar jikin shi kawai kake gani, ya tafi harkokin shi.
Ok, a cikin yara ana samu yara a gida?
To ai a misali kaman yaron da na last last aikin maitan da ne na Filato, shi yaron da ne aiki a kan shi, ina ga yaran su biyu ne, amma ɗaya ne ya fi shahara a cikin abin. Saboda ɗayan ya kai two star, yana neman ya kai three star, sai Allah ya bayyana da ni.
O, mukamin su na can mayu din.
Mukamin su na mayu. Saboda da ya kai wannan three star ma, da abin da za a yi da ya faka. A hakan yana two star, mutum 23 ya kashe. Mutum 23.
A cikin dangi ko yan waje?
A cikin dangi, har da na waje. Har da na waje. To ƙarshe ƙarshe last, maman shi da ta haife shi ita ce last.
A'a. Uwar shi.
Uwar shi da ta haife shi ita ce last na wanda ya gama da ita. To shi isa a lokacin nan yan uwan shi sun yi niyan cewa wannan yaro su sun ɗau alwashin kashe shi za su yi.
Tana sun gano kan cewa yana da maita.
Dama an gane, amma ana ta shige-shige. Shi sa kullum ake faɗa wa masu magani, duk abin da ya zo gabanka, idan ka ga cewa ba za ka iya ba, ka tura shi zuwa gaba. Wannan ba aiki na ba ne, ba zan iya aikin nan ba. In kana da wanda zai iya, sai ka ce ku je wajen wane. In baka da wanda zai iya, sai ka ce ku je gaba. Amma ni ba zan iya irin wannan aikin ba.
To amma wasu saboda ki faɗi ne sai su nuna kan cewa su iya kowane aiki.
To ina faɗa maka, yaron nan fa yana gidan mai magani fa ya kashe maman shi.
A'a. Ana ma
Daga gidan mai maganin fa yake ta'asa fa.
A gidan mai magani ana kan maganin.
A gidan mai magani yake ta'asa.
Subhanallahi.
Abu ya gagara, ya kashe maman shi, an rasa yaya za a yi, an rasa menene me ta wace hanya za a bi a bullo ma wannan abin. To shine fa aka fito da shi, maman tana mutuware, sun yi shawara za su je su kashe wannan yaron ne. Shine likitoci suka ba su shawara cewa kar su kashe shi. Shawaran da za su ba su, akwai wani wanda zai iya wannan aikin. Amma idan har yana Kaduna ne, to su bi shi Kaduna. Idan kuma Allah ya taimake su yana wannan garin, dan a garin nake da ofis. To a neme ni a kai mun wannan yaron. In Allah ya so ya da wannan yaron ba zai gagara ba. To shine fa sai suka zo suka kawo, an sai maganin ɓeran da za a bashi.
A'a.
Suka zo. Asalin mutanen 'yan Nasarawa ne. Asalin su wannan mutanen 'yan Nasarawa ne.
Jinya ne, jinya ne, bibbin masu magani ya kawo su Filato. Suna wani gari ana ce mai Akiri, local government ɗin Awe. So da aka kawo min shi fa, to shine fa da na kalli yaron nan, na kalli yaron, ya ce okay, to wannan yaron shine muka zauna da yan uwan da sauransu, na ce to shikenan, ba damuwa. Su suna tunanin cewa ai wannan yaron yanzu jinya za a yi na shekara kaza ko kuma na watanni kaza. Ana kawo yaron, sai na shafa mai wani abu a nan.
Wanda yake su can da aka kai shi haka sai a daɗe ana cewa ana ta mishi magani.
Eh, za a daɗe ana yi abun nan ba. Da na shafa mai abun nan din, sai asalin idanun na maitan Sai suka bayyana guda uku.
Eh, suka bayyana. Ido uku.
Guda uku, har da nashi na gani biyar kenan.
A'a.
To sai na cire, sai na bi na cire guda ɗaya. Na ce musu guda ɗayan sai da safe zai kwana, za su kwana a nan, za a cire guda ɗayan. Sai na sa mai hannu a baki haka, ina mai addu'a, ina mai addu'a, ina mai addu'a, sai dan harar da wani abu kamar jini jini haka. To shine sai muka bar wannan aiki sai da safe. Safiya tana yi sai muka ɗora aikin. Da na ɗora aikin shine fa safiya tana yi fa akwai ƙanƙaran mayu a cikin shi. Safiya tana yi shine sai na sa mai hannu a baki, sai na ci gaba da aiki. Ina ci gaba da aikin kawai ya harar da wannan ƙanƙara. Sai na cire sauran idanun guda biyu. Sai yana yin aman wannan ƙanƙarar, sai ce min wai shi ya daina ganin komai.
A'a. Kamar ya makance kenan?
Eh. Ka daina ganin komai? Eh, wai baya ganin komai. Na ce to yaro, an raba ka da wannan maita har abada. Wannan shine damuwan. Duk abin da za a yi magani zai sha, wannan matsalar ba za ta ƙare ba. Damuwan da take cikin shi da damuwan da take goshin shi
In ba a cire ta ba tana cikin shi, to ba yadda za a yi.
Idan ba a cire ba to ba yadda za a yi.
Ok, zuwa sauran idon akan goshi suke kenan?
Akan goshi suke.
To da su ne yake gani ainihi ko irin gani ne shi can yake magana?
Shi wannan gani irin na maita.
Ok, suke gani irin abun da mu normal ba ma iya gani.
Yawwa. Shi sa shine na tambaye shi abubuwan da kayan shi na aiki da sauransu. Shi ne yake faɗa min ai lokacin da aka tafo nan sun ji tsoro, sai suka ruga da gudu 'yan ƙungiyan, sai suka je suka kwashe kayan aikin shi na gida saboda sun san cewa zan kwashe kayan. To shine dai aka bar shi a haka. To garin sun riga sun tsorata da yaron. To ni dama mafi akasari idan abin ya gagara nakan riƙe yaran na wani lokaci.
Ko kara cutar da su.
To shi sa muka je garin, na samu mai anguwan garin, muka yi zama garin ma ina da aiki tukuru a garin nan, duk mayun garin yana tona masa asiri.
Kuma in ka je.
Ƙwarai kuwa, akwai case a garin nan sosai. Sai na je na samu mai anguwan garin, sai muka zauna da shi wannan mai anguwan, sai na ce to wannan yaron mu rubuta a ƙasa, idan wani abu ya samu yaron nan zan yi ƙarar shi, saboda wannan yaron abin da yake damun shi ya rabu da shi, kuma yaro ne bai san lokacin da aka bashi ba, shi ma an bashi ne amma bai san lokacin da aka bashi wannan abu.
Kuma sannan ba wai a hankalin su suke yi wannan ayyuka ba, tunda a hankalin su ba su cutar da hatta nasu, hatta iyayen shi ba.
Sannan kuma ba wai a hankalin shi Na ce akwai wani tsoho a garin nan, muna da yaƙi da shi a wannan garin. Don shi wannan tsohon shi ne ya kashe mahaifiyar wannan yaron, ba shi yaron ne ya kashe mahaifin shi ba, mahaifiyar shi ba.
An yi amfani da yaron ne kawai.
An yi amfani da, suna amfani da yaron ne. An zo ana matsa mai cewa, sai a zo a matsa mai a ce ba ni wane.
Dole ya ɗauka baya.
Dole ka bani wane. To shine fa lokacin da muka je muka yi magana, na ce to ƙarshe ma su zauna, idan aka yi burial ɗin maman, in suka gama abin da suke, a kawo min yaron a Kaduna. Yanzu haka cikin satin nan da zai shiga za a kawo min wannan yaron.
Masha Allah.
In an kawo shi zan riƙe shi na wani lokaci har abubuwa su bayyana. Su masu biyo shi ɗin sai su biyo shi a gidana, su zo su same mu ni da shi. To shi sa na ɗauki yaron, na ce bari in kawo shi in jona shi da iri-irin wannan yaran da suke wannan abun nan ɗin. Mafi akasari ina karɓa, in na gama abin da zan yi sai in kai musu kayan su, sai su zo su karɓi kayan su, shikenan su continue da harkokin su. Magana ya ƙare, ya ƙare kenan, ba damuwa ba, an riga an wuce wajen.
Lafiya lau.
To iri-irin wannan matsalar. So haka wata yarinya, a yarinyar tana jihar Adamawa.
Wallahi yarinyar nan, babanta duk wani abin duniya da Allah yake hore ma mutum, baban Allah ya bashi. Me take nema a wannan society din ba a sani ba. Saboda kuma mafi akasari ta ɗauko wannan damuwan daga boarding school ne. Daga nan ta samu wannan problem.
Dan dama an ce ana samun su, kasan yawanci hostel nasu yawanci a daji yake.
Ana samun wannan damuwan sosai a cikin wannan boarding school ne. To ta samu wannan damuwan, an zo an buga, an kai ta ina ne, baban yana ta yawo, ana ta yawo da ita, aje ina ne, aje, abu ya fara gagara. An kawo ta wani Plateau ne wajen wani mai magani. Kai, tun da ake yawo da ita bata taba bayyana cewa ma ita mai ya ce ba. Tana deny ne. To sai da aka kai ta wajen wani mai magani a Plateau, ana ce mai Shehu Jamaru. To lokacin nan da aka kai ta, an buga, an buga, a rasa ya za a yi. Da aka buga, aka buga, aka rasa ya za a yi, an yi hayakin duk duniyan nan, an yi menene na duk duniyan na, yarinyar nan ko tari ba ce ba.
Irin ne magunan suke cewa suna yi wa masu maita.
To wallahi daga baya dai sai shi ya ba su shawara, ya ce wannan aikin fa ba aikin shi bane, ya fi ƙarfin shi.
A to, an sa aiki nan ba irin masu kafiya su nuna su kada su ji kunya ba.
Shawaran da zan baku, Alhaji, ya ce na ce akwai wani bawan Allah a Kaduna yake, inda yadda za a yi a bi shi ko a roƙe shi, a je a ɗauko shi, a kawo shi nan, a zo shi ne kawai zai iya yin wannan aiki. Ni ban san wani wanda zai iya yin wannan aikin ba in ba shi ba. Ya ce haka ne? Ya ce eh. Aka kira ni. To an kira ni ina Lagos. Shine sai aka biya min kuɗin jirgi, sai na biyo jirgi na taho na zo Abuja. Daga Abuja sai na kama hanya sai na zo Plateau da ke yankin da suke ta lafiya ma ya fi sauƙin shiga wannan hanyar Yalwan Shandam.
Oh, ya fi sauƙin shiga, In ba haka ba da sai a ce ka sauka a Jos ɗin ne sai ka nemi.
Yawwa.
To gwanda Abuja ya fi kusa.
Ya fi kusa, ya fi sauƙi ta wannan yankin. To shine fa na zo fa, ina zuwa an ɗauko ni a mashin, aka zo aka aje ni, ana aje ni. Ai yarinyar na tana gani na sai ta ce kafa mai na ci ban baka Ta ruga da gudu ba.
Ta gudu.
To ina faɗa maka yarinyar nan da ƙyar aka kama ta a garin nan. Da ƙyar matasa suka kamo ta. To bayan fa sun kamo wannan yarinyar fa shine aka kamo ta, aka ce wai a ɗaɗɗaure ta. Na ce a ka a ɗaure ta. Wai idan aka bata za ta sake guduwa.
Shi ne ai.
Sai na ce a ba za ta gudu ba. Ya ce to ya aka yi? Baban ya ce kafa a aje ta ta sake guduwa. Na ce yanzu kurwata ta fita ta.
Tun da ta zo gaban ka.
Tun da yanzu tun da har ta zo gabana, nauyin kurwata zai bata isa ta gudu ba. Shine suka aje ta suka abin nan ba. Na ce mata, Maryam, ki ji tsoron Allah. Me yasa kike ta ba iyayenki wahala haka? A shiga nan, a fita nan, a fita nan, a fita nan. Ta ce ni in yi haƙuri. Ta san cewa tun da ta zo gabana, ta san komai asiri ya toni, duk wani abin da zai faru ya faru. Sai dai kawai a yi haƙuri. Amma ga abin da ya faru tun daga shekaru 13 da ta fara wannan abin har yi zuwa wannan ranar, sai da ta bayyana ma abin da ya faru. Ta yi mun bayani. To ni kuma ko hayaƙi ban mata ba.
Da kanta kawai.
Ko hayaƙi ban mata ba. To shine fa muka zo muka yi ta duk wani abubuwan da za mu yi muka yi shi. Da muka zo bayan mun gama wannan lissafin, ta faɗa mun iya mutanen da ta kashe da mutanen da ta sa azin da wasu wane ne abubuwa da ta dinga yi da wanda ta ɗaure, ta ɗaura baban, ta ɗaura ƙaninta, ta ɗaura maman, suna ta wahala. Mutumin da tanki, wannan tanka yana da tafi 200 a ƙasa a hanya wanda ake supply na mai. Amma wallahi mutumin nan sai da ya koma abin tausayi. An rasa yaya za a yi. Na ce to yau kwanan ki abin
Hakan kasuwanci ma ta rushe.
Na ce to yanzu ya abin kayan aikinki suna ina ne? Sai na kalli wata katanga. Sai na ce a duba katangan.
Kaga alamun su a wurin.
Eh, ana duba katanga sai aka gani turaruka da zobuka.
Ha? Ok, suna dan wasu kayayyakin dan tsubace-tsubacen su.
Wannan wajen. Turaruka da zobuka a wannan wajen. To shine fa na ce a ɗauko su, aka ɗauko aka bata, shine ta ci gaba da aiki. Ta kwance baban, ta kwance ƙanin, ta kwance shi wannan yaro ɗin.
Ko suna kai videos sun akai?
Ba wannan bane ba ma.
Ok, na ga wasu videos da
Wannan ma da daɗewa ina baka tarihin wannan wanda na bidiyo, ita kuma wannan mutum 60 ta ci.
Mutum 60 ta kashe ita wannan ɗin.
Ga bidiyon nan muna nuna mutane su.
Lokacin nan, a wannan lokacin za ka ga jini a ƙasa ƙafa.
Eh, gashi nan na gani haka.
Jinin mutane ne yake kwarara ana aiki.
Ah? Mu amma mu za mu dan batar da jini saboda ka san YouTube ba sa buƙatar su ga jini.
Haka ne.
Eh, za mu dan canza mishi kala.
To wallahi na faɗa maka, wannan lokacin nan wata mara lafiya aka kawo mu, an gagara, ana jira kamar kawai jira ake yi lokaci ya kai a binne ta.
kawai Subhanallah.
An gagara, an buga, an ci kuɗin, an kashe yafin miliyan 5 akan wannan baiwa Allah. Kuma wannan matar ita ce ana ta buga a rasa, har yan uwan sun gaji. To wani brodan ta ne yana Lagos, sai ya ce to ya ji labari na. Aka kira ni, aka ce a kawo mun ita in duba duk abin da za a mata a mata, shi ya ɗauki nauyin wannan jinya. Ana kawo mun ita, na kalle ta kawai ne dariya.
Sarki.
Ana laƙa ma wata, ana ganin kamar wata ne fa.
Bacin ga wacce
Wacce take yin wannan abun ma ko kawo ta ba sa yi.
Ha'a. Ana zaton wuta a makera ne.
To shine fa sai aka same ta a masaka. To a wannan lokacin ina kallon ta, sai na ce to, sai na zo ne meeting da su, sai na yi ƙoƙarin mata wasu abubuwa in kwaci kurwan nata a take. Sai ta farfaɗo, sai ta zauna, sai ta ce, "Ah, me ya kawo ta nan gu?" Sai wani brodan ta ya ce, "A'a, muna neman hanyoyin da za a samu miki lafiya ne." Sai ta kalla, sai ta kama kuka.
Sarki.
To a wannan lokacin sai na zama da su, sai na ce musu akwai wata mai suna Tani a familin su, da Allah su kawo min ita gobe da safe. Ya za a yi a kawo min wannan Tani?
Wanda ba a zargi.
Eh. Wa doctor, ya aka yi kasan wannan mata ɗin?
Haka san sunanta.
Haka na san sunanta. Na ce ba ku da mai suna Tani a familin ku? Ya ce suna da ita. Na ce kawai ku kawo min ita. Suna ka da safe, ana washe da safe kawai gari ya waye, sai suka ɗauko ta suka kawo min ita ƙarfe 10. Suka ƙaraso inda nake. Suna shigowa ofis ina, suna shigowa da ita ta durƙusa ta kama bani haƙuri.
Ta san kawai asiri ya tonu.
Sai na tambaye ta, ta waye ni ne, me ne ya faru, akwai wani abu ne? Ni dan Allah in yi haƙuri in taimaka, in yi haƙuri in ga. Na ce ta waye ni ne, wai eh ta waye. Na ce zauna, a ina kika waye ni? Sai ta ce idan suka je meeting da daddare ana musu warning su bi a hankali da ni.
Ok, dan dole su san ka, so da kana musu shishige a wuraren ayyukansu.
To shi sa fa a wannan lokacin fa shi ne na ce ok, to zauna, faɗa min abin da ya faru. Shi ne sai ta kama min bayani, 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 bayani dalla. Yan uwan suna ta mamaki, su rasa ya aka yi wannan abu ya faru. Na ce a lokacin mutum 14 ta kwanci wanda ta ɗaure.
Subhana. Sa can kwance ba su lafiya ba sani.
Suna can kwance ba su da lafiya.
Subhanallah.
To shine fa tana kwance su, tana kwance su, tana kwance su. To yana faɗa maka Yawwa, shine suke haka da hannu.
Ok, shi ne suke haka da hannu ɗin nan.
Tana kwance su, tana kwance su, ta kwance su kaf. Na ce to daga yau zan miki iyaka da wannan abu. Shine na sa mata, na cire mata idon maitan, sannan na sa mata magani a kanta, sannan kuma na mata iyaka da su kwata-kwata. Yanzu wannan baiwa Allah dai ba ta gani, ba ta a cikin wannan bayan Allah, ta fita daga wannan tsarin.
Tana gani irin na mutane amma ba irin na
Ba irin nasu ba. To shi isa irin wannan abun wallahi yana da abun ban mamaki. Idan ba harkar ka bace ba, idan ba aikin ka ba ne ba, ba za ka taɓa gane menene asalin abun ba. Su kuma masu magani ba ruwansu ba. In ka je gabansu, ko da ba su sani ba, sai su karɓa abin da za su karɓa su baka ka je kai ta wahala.
Wani nan ya zo, wani ba nufe ko an fi samu abin nan cikin Nufawa sosai sosai. Kai Nufawa a bayin mu ne dai, amma zan taɓo su.
Haka ne.
Ya zo nan a ofis yana ba labarin wani abu da ya same shi, shi ma abin mamaki. Kawai cikin 'ya'yan shi ɗaya ya tashi da safe kawai sai ga duhu, baya gani. Har sun je nan eye center, an je an magana za a yi aikin ido, wai za a kashe kusan 200,000 da wani abu aikin ido. Yana tunanin har haɗa kuɗi da sauransu, kawai sai wata 'yar uwar shi take ce mishi a'a, ba aikin asibiti ba ne.
Za su haɗa shi da wani. Wallahi wancan da suka haɗa shi ya ba da wasu abubuwa, ana wanke wani yaron ido sun su kawai sai ga ganin ya dawo lafiya lau. Abin ya ban mamaki, ce duk ana samun irin wannan abun ashe.
A yanzu ma akwai wanda nake jinyar shi kalan haka. Sun yi yawo da shi ya fi ina ne, shi ya asibitin ma abun nan an kai shi. Amma abun ya gagara.
Za sun ce da je asibitin za a je a yi ɓanna, ƙarshe shi a je a yi damage wa yaro ido. Tunda idanuwan lafiya lau.
Shi sun kai shi asibitutuwan a wannan a Plateau ne ma wannan. Kuma ɗan uwan shi ne ya mai wannan abu. Shi ma maye ne. An buga, an shiga ina ne, an shiga ina, an je asibiti, an je, shiru kake ji, an je wajen masu magani, an je wajen masu magani, shiru kake ji. Wallahi ran da aka kawo shi wajena, na ce musu, to ai wannan sa hannu ne, amma su waye mayu ne ai. Amma shawarar da zan bashi, na ce bari mu gani a yi wani haɗe-haɗe a wanke idon mu gani. Wallahi na faɗa maka, ana fara wanke idon nan, aka wanke ɗaya, aka wanke sau biyu, aka wanke sau uku. Sai ya fara cewa, "Doctor, na fara ganin kayan ka fa, kalan kayan ka kalan kaza ne."
Allahu akbar.
Na ce, "A ka fara ganin kayana kala kaza ne?" Sai ya ce, "Eh, na fara ganin kayanka." To ƙarshe ma wannan idon, saboda ni mai yawan uzuri ne, ba ma ni na ci gaba da wankewa ba, 'yan uwan shi suka ci gaba da wanke mai shi
kenan. Eh, ka dai tafi ka bar su.
Idon ya buɗe.
Masha Allah.
Shine suka zo suka same ni, to yanzu ya za a yi wannan al'amarin? Sun taso tun daga can suka zo nan Kaduna suka same ni. Ya kamata a mai iyaka da wannan bawan Allah da ya mai wannan abu. Shine ya ce musu, to ga yadda ya kamata a yi, ga yadda ya kamata a yi, in Allah ya so yadda a raba su har abada. Wannan ya wuce ba. Kuma akwai wani bawan Allah, Malam Alamin, a Malaysia yake. Aka mai wani mummunan sihiri.
Ah, yana can Malaysia.
A Malaysia aka mai wani mummunan sihiri. In ya ga mutane guduwa yake, ko ya kama kuka, ya haukace kenan.
Subhanallah.
Sai dai a kulle shi a ɗaki, yana zaune a wannan ɗaki ɗin. Ana ta bugawa, ana ta bugawa, ana ta a shiga ina ne, ƙasashe ƙasashe fa, har India, har ina ne.
An je neman magani.
Neman magani. Wallahi abin ya gagara. A nan ma ba zan dai faɗi suna ba, akwai wajajen da a nan ƙasan wajen shehunanmu da wasu abubuwa da wasu malamai da wasu waye, wannan bawan Allah wani ma a aje shi na shekara 1, wani ma a aje shi na shekara 2, wani ma a aje shi na wata 6, amma ba abin ya gagara.
Kuma duk ana ta kashe kuɗi.
Ana kashe kuɗi saboda sihiri idan ba Allah ya maka baiwar shi ba, ba ka iyawa da shi. Aljani in ba Allah ya maka baiwar shi ba, ba ka iyawa da shi. Haka harkar maita in ba Allah ya maka baiwar ta ba, ba ka iyawa da wannan harkar. To shi isa fa a wannan lokaci fa sai da suka gama wahala, sai wani abokin shi ya zo. Ya fito daga China, ya zo ya same shi. Shi wannan abokin nashi muna mu'amala da shi. A dan shi ma akwai wani lokaci da iskokai suka taɓa damun gidan shi, gidan ya kasa zaunuwa.
A'a, an yi wani abin a layinmu.
Gidan ya kasa zaunuwa. Ana ta kawo masu magani a rasa yadda za a yi, sai aka haɗa shi da ni. Shi ne fa na tura saƙo daga nan. Aka yi ta yin abubuwa, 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 ya gashi an rasa ina iskokan suka yi. Duk da mu ma ɗin wani zubin muna cin zarafin iskokan, saboda ai wani zubin gidansu ne ai.
Ok, an zo an same su ne. Ok, an zo an same su ne.
Wani zubin sai ka gida akan gidan aljanu baka sani ba.
Wannan shi kamar ne nake baka labari, shi ba abin nan ba ne, kamar su shi turo shi saboda gidan ma ko da ya siye shi, gidan ya daɗe a wurin. Mutane sa zaune a wurin lafiya lau, suka zo suka siya suka rushe aka gina wurin, ka gane? Sannan shi ya zo aka siyar mishi ma da wurin. To sai kawai gida ya kamawa da wuta. Ana kashe wuta daga nan ya kama, ana kashe nan in fito da kayayyaki su kaɗai, kayayyaki ga gaɓɓ wuta ya kaza ya kasan fetur.
Eh, ana yin ture.
Da ƙyar aka shawo kan lamarin.
Ana yin ture.
Duk kuna irin wannan magunguna.
Ƙwarai da gaske. Ana yin ture sosai ma. Wani zubin kana zaune ma ka ga gida wuta ta kama. An rasa yaya za a yi. Ai ta fafata, wani zubin iskokai ne ba. To bawan Allah nan ina faɗa maka Alamin, an buga, an buga, an rasa yaya za a yi. Wallahi sai wannan bawan Allah ya kira ni ya ce min, kaji, kaji abokina. Ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa da shi. Sai na ce mai, ya sunan abokin? Sai ya ce min kaza. Sai na ce mai, to wannan dai aikin sihiri ne. Amma dai in Allah ya so ya yarda, za mu ga ya za a yi a warware wannan sihiri ɗin. Sai ya ce min, to shikenan, ni in faɗi duk abin da ya kamata a yi.
Akan wannan al'amarin za a wuce wajen. Shine sai muka yi bayani da su, na kira su, shi wannan muka yi magana da shi, na faɗa mai ga tsarin da ya kamata a bi, ga tsarin da ya kamata a bi domin a lalata wannan sihiri ɗin. Ya ce to shikenan. Ina zaune aka tura mun kuɗi, aka hahaɗa wasu abubuwa a nan kasuwan Kurmi, aka hahaɗa abubuwan da ya kamata a haɗa na turare, aka tura min da shi Jos. Aka turo min, na zo na fara aiki one week. Na fara aikin sati guda, shi da kanshi ya sa aka nemi numban waya na, ya ce a kira ni. Ya ce shi ko haka ni na bashi ya gode ma Allah tunda ake yawo da shi ba taɓa yi ba.
Duk wanda ya daɗe yana ta neman abu, ya ga an samu ko da kashi 50 aka samu sauƙi, zai ce a shi fa an samu.
Na ce mai Ibrahim, ya ce na'am, ya ce in Allah ya sa da ya kawo ki garo, wanda ya maka wannan abin za mu mayar da abin kan shi zai fama da shi.
Abin da ya kamata kenan.
Saboda mutane idan ba a musu haka ba za su rinka gane cewa wannan fa abin da suke yi mara kyau ne ba.
Ba su yi wa'azanta ba. Abu mara kyau ne.
To shine fa muka yi ta yin abubuwa, dama sati 2 ni na ba da. Na ba da sati 2, kafin wannan lokacin Allah ya kawo abin nan. Bawan Allah nan da nake faɗa maka, motan da yake hawa a da ta fi ƙarfin miliyan 300. Motar shi ta shiga. Ɗan gwal ne a Dubai ma, ba inda ba a san shi ba, a Dubai yake harkokin shi.
Allah sarki.
Amma tun da aka jefe shi, akawun ɗin shi miliyan 1 ma sai ta mai wahala, sai ta wahala a akawun ɗin.
Subhanallah.
Wallahi na faɗa maka komai ya ƙare a wajen neman magani. Sauran kuɗin kuma suna hannun al'umma, saboda wannan damuwa al'umma ba za su ba da kuɗin ba.
Eh, kowa sai riƙe nashi kawai shikenan.
Saboda wannan damuwa.
In ya mutu kawai shikenan, kuɗin sun mutu.
Eh to, ai wannan damuwar tana hana a baka kuɗin.
Okay, kuma wani bai zai shigo ba, ta naka ma ba zai zo.
Eh. Naka ma ba zai zo hannunka ba.
Subhanallahi. Kai
To shine babban matsalan ba. Ana lalata wannan abin bai kai wata ɗaya ba, kuɗi a hannun mutane ya haɗa kusan miliyan 800 na bashi da yake bin mutane. Yana zaune za a kira shi a ce Alhaji, lokaci kaza lokaci kaza abin da kake bi na kaza, turo akan sa maka.
Allah sarki.
To shine fa aka yi ta fafata aka warware wannan abun. Akwai wani ƙanin shi a nan Kano, ya tura min ƙanin shi, na haɗa magani na bashi, ƙanin ya tafi mai da magani. Shine fa aka yanzu maganan nan da nake maka yana kasuwancin shi a Dubai.
Masha Allah.
To iri irin wannan abubuwan suna kasancewa. Za ka ga mutum ya shahara a dukiya, amma wallahi idan aka mai wani abu sai ya baka tausayi. In an ce maka wannan ya taɓa riƙe wani abu, za ka yi mamaki. Shi yasa idan aka ana ce wa mutane ku zo ku tsaya ku yi dafa'i ku kare kanku, Allah ya kare ku. Wani zai ga kamar ma ana tatsuniya ne, gani zai ga kamar ya wuce ya fi ƙarfin wannan.
Ko kuma yanka ma mai da abin kamar wani irin ko sihiri ne ko bokanci ne ko tsibbi-tsibbi ne haka da sauransu.
Shi ba ruwan shi da kowa, yawa. Shi ba ruwan shi da kowa, waye zai mai wani abu, gani haka yake yi.
Ina.
Sai an taɓa ka.
A wani lokaci ai dan abin nan, in dai har zaka tashi da lafiyanka zaka fita ka je ka nemo naira 1 naira 2, wani bai so.
Hakan abin da mutane suke fama da shi kenan.
Wani sai ga ai wai shi dan bai da shi yana gan babu ba zai, wallahi wallahi wani ka tashi da lafiyanka ma ya kalle ka, zaka fita ka je ka nemo dan naira 1 2, ya ga ka samu na cin abincin ranar ma kawai baka da na gobe.
To wallahi wani Wani lafiyar kama bakin ciki yake da ita.
Amma wallahi wani bai so. Sosai kuwa.
Sai a ka da kai. Haka wani bawan Allah nan abin nan ma, shi ma haka aka saka mai paralyze, ake ana ganin kama a ai wannan paralyze ne, waye waye.
Eh, asibiti ne, mai bai damuwa ne kawai shi ai ba ne hada ta ne da
Wallahi sihiri ne. A rasa ya za a yi a kai shi ina ne, a kai shi ina ne, hayaki na tura da shi, ana mai wannan hayakin ya miƙe.
Kuma ga mutane da yawa suna da wani matsalolin yanzu.
Wallahi mutane suna cikin damuwa, al'umma suna cikin damuwa.
Amma irin wannan aka kawo maka mara lafiya yanzu, zaka iya gane wani wannan na asibiti ne ko na sihiri ne da sauransu, misali irin kamar wannan paralysis da sauransu?
Eh, dama nukan ganewa in dai har wannan abu ya shafi, ka san akwai wanda za a ce maka jinni ne, akwai wanda za a ce maka sihiri din ne, akwai kuma wanda hawan jini ne yake kama shi. To akwai abubuwa daban-daban wanda in na asibiti ne zan faɗa maka cewa ka je asibiti. In kuma wanda ya shafi hanya na ne, to in Allah ya so ya da za mu gwada, za mu iya ƙoƙarinmu, kuma Allah ya so ya da za ka miƙe.
To amma sai an zo wurinka ne ko kuwa in aka yi waya kawai haka da sauransu?
In mutum ya yi waya, in Allah ya so ya yarda, duk wani abin da zan gane zan iya ganewa.
O ko da ne za ku yi magana da shi.
Za mu yi magana da shi.
Kamar da kuka yi na ita Saudiyan nan da sauran Ghana ne da sauransu, ƙasashe daban-daban.
Idan muka yanzu wani abu da mutane ba su sani ba, kamar abin da ya shafi ɓangare irin wannan, akwai abin da wani abin ba ma sai bawa ya sha magani ba. Wani aiki ne da za a ƙirƙira wanda zai gama da wannan damuwan.
Ba sai mutum ya yi amfani da magani ba. Wani kuma ko da an yi wannan aikin, ya zama dole sai ya yi amfani da magani sannan wannan damuwan ya ƙare ga baki ɗaya. To idan ma ya zamanto cewa sai ka yi amfani da magani ne, sai a bi hanyoyin da za a tura maka da magani a ko ina kake. In kuma ya zamanto cewa ba sai ka sha magani ba, za mu yi aikin a wuce wajen. Ai kamar masu lalura na aljanu, ni mafi akasari ma wasu ba magani nake ba su ba. Aiki ne kawai ake na yaƙar juna. Saboda a'a, sunanka wane ne, sai mu tantance iskokan suwaye da suwaye. Ai akwai 'yan saƙo a iskokan. Akwai 'yan saƙo. Duk wani abin da yake tafiya a kan iska akwai 'yan saƙo ai wanda za su bayyana, a wannan ma iskokan su kaza ne, a wannan su wannan jinsi kaza ne, wannan baƙaƙe ne, wannan farare. Ni fa akan turbata ni ban yarda da kowane aljani ba. Ko kai fari ne ko kai baƙi ne, ni ban yarda da kai ba.
Kawai ba ni
Kawai tsakanina da kai aljani, kawai ka rabu da mutum.
Kawai ya nesa da mutum.
Yawwa, ka san akwai aljanun da suke zuwa suke fakewa suke cewa wai su suna Kare bawa ne suna wallahi ƙarya suke yi.
kare shi ne. Eh, na jin irin wannan,
Idan wannan aljanin kare bawa yake yi, me yasa zai bari bakin ya zo?
To.
Ba sai ya kare wannan bawan ba, ya hana baƙaƙen zuwa ba? To amma sai ka ga an haɗu an yi rubtugu, baƙaƙen da fararen duka suna nan jimgim, an rasa waye ne wannan. Su ce su suna kare shi, su kuma wannan a ta fama da su. To tun da ku kuna kare su, duk da dai mun san cewa baƙin aljani ya fi farin aljani muƙami. To amma tun da ku kun ce kare su kuke yi, to sai ku kare su, baƙin ma kada ya shigo. To da iri irin wannan abubuwan mutane suke samun matsala ba.
To jama'a, kada ku abin muna ta saka lambobin shi fa kuna gani, dan kada mutum ya zo kuma ya ce a'a yana buƙatar, kuma da ƙarshe zai ƙara bayyana lambobin shi da kanshi. Amma yanzu ga lambobin da muna ta sakawa, kada wani ya ce bai gani ba, zan ci mutum ya ƙara hansa ne a kunne yana ji. To ci gaba.
Gaskiya ne wannan ba. Wato shi isa akwai abubuwan da yake damun al'umma. Wani zaka ga iskokai ne dalilin karyewan arzikinsa.
Eh, ne nake so mu je dama next.
Wani zaka ga cewa sihiri ne aka mai domin shi ne lalata mai arzikinsa. Ka san akwai saruƙul jinni wanda za ka aje abu yanzu yanzu na ajihunka fa kuɗi, za ka sa 50,000 yanzu a ajihunka, in ka fito da su sai ka ga sun koma 40,000. To waye ya cire 10,000?
Ah, ba shi ya kashe da kanshi ba?
Ba shi ya kashe da kanshi ba.
Oh, ana haka?
Ƙwarai kuwa.
Ba matar shi ta zare mishi a gida ba?
Babu.
Ba ta yi, ku yi haƙuri, dan wasu suna zara mutane kuɗi
To ai a misali iskokai suna haɗa faɗa a cikin gida. Za ka aje su ɗauka, ai ta kururuwa, ai ta wane ne haka, zargi matanka cewa ma ita ce matar take ɗiba wannan kuɗin. Kaga menene? Sannan tsakanin mai gida da yaron shago ana haɗa wannan fitinan. Za ka aje, in kana da wannan matsalar, ka ja durowa ka aje kuɗi 100,000, ka dawo ka ga sun koma 80. Kuma a haka in baka yi wasa ba, haka za su ƙare. Wata rana haka za ka yi ta ganin suna ɗiba ko kuma
Ko kuma ka ajiye shi a ɓatar da kai da ka ajiye shi, sai wani lokaci can sai zo suka zo sai ka gansu inda baka tsammani ba ma.
To ai suna ɗaukewa su canza mai gu.
Ok, kai ka san ba nan ka ajiye ba, kuma ka san ba wanda zai samu access
Za su ɗauka su canza mai gu. Za ka ga mafi akas ai mutane akwai masu iskan da yanzu idan suka aje abu, wallahi wata sai tafi wata tana neman abu bata gan shi ba. Kuma wannan su ne wannan matsala ɗin da suke haddasa, suke kawo wannan matsala ɗin. A haɗa mai gida da yaron gida faɗa, a haɗa mata da mai gida faɗa, sai a rasa menene yake faruwa. Ba wai an ce wai ba a samun irin wannan damuwa a cikin gida ko a yaron gida ba ne ba, amma ba mutane su sani cewa fa ana samun wannan damuwan ma fa a matsala na iskokai.
Mafi yawanci ana samun daga irin wa'annan tun ba yaro in aka yana da hazaka ba, ko kuma a mai gidan ya dan karkata ga hankalin shi, ya karkata da hankalin shi akan saboda yana jin daɗin mu'amala da shi, mai biye da ya riƙe mishi kasuwanci, amana da sauransu.
Amana.
To sai ka ga sauran abin abokan aikin nashi haka hasada ta shiga, don me yasa za fi fifita wannan akan su?
Mafi akasari iri-irin abubuwan da shi yake tafiya kenan. Saboda akwai matsaloli a cikin al'umma jingim, kuma mutane wallahi sun rasa ina za su je su nemi magani.
To misali harkar nema haka, zaka ga wani ya tukure haka sauransu, duk wani ka'idoji da za a bi na harkar nema ya dage da yin hankuri da bibiya da sauransu, ya gwada sana'o'i da, amma kuma kullum a wahalce, ya duk inda abin da ya kama sai abin ya wargaje.
Yanzu Yanzu a misali, kaga idan ka ga wannan damuwan, wallahi iskokai ne. Wani yana da su na gado bai sani ba. Sai in yayi tambaya ila a iyayen shi zai ji labari. Wani kuma ya ɗauke su akan hanya bai sani ba. Wani kuma an tura mai su bai sani ba.
Da sarki.
Duk abin da zai taɓa, maimakon ya juya ya zama wani abu, sai dai ya zama asara. Idan mutum aka mai irin wannan turan na iskokai, za ka ga mutum ma yana da shi ɗin ma sai ya koma abin tausayi.
Da sarki.
Kullum duk abin da kana ganin gari ba can, sai dai ta zama asara. Kana ganin gari ba can, sai dai ta zama asara.
Ko su kama kasuwanci da wani, duk abu ɗaya suke, amma shi wannan yana ci gaba, shi wannan ko Kuma duk abu ɗaya suke.
Shi wannan bai ci gaba. Duka irin wannan abubuwan. Me yasa aka ji wai mutane suna cewa rariya hannu? To rariya hannu menene? Iskokai ne yayi. Da mutane suke magana rariya hannu, rariya hannu, kuɗaɗe ba sa zama a hannun mutum ba, waye ba. Rariya hannun, to iskokai ne. Su ne suke haddasa. Ai akwai abubuwa da yawa da mutane ba su gane cewa ana faɗa musu wani matsayi ne, amma mutane ba su gane cewa iskokai ba ne ba. Ai akwai izgilan aljanu wanda su dama aikin su kenan, ina suka fito ba mutum matsala, ina za su ba mutum matsala ba. Su suna son ma waye zai yi ma'amala da su wanda zai rinka aika su wajen abin nan ba. Shi yasa a har kullum muna faɗa ma matsafa da bokaye, wallahi su ji tsoron Allah, wanda suke yawan amfani da aljanu. Sannan malamai wanda ake kawo musu muggan abubuwa suke, wallahi su ji tsoron Allah.
Ko kenan ba a kiransu ma malamai, ai yan tsubbu ne su aka ai duk malami dai malamin saboda Allah ne zai addu'a ya bada magunguna, ba za a kira shi abin nan malami ba inda har yana hada da mugunta da tsubace tsubace da sauransu.
Yanzu kaga akwai wani abu ba zan taɓa manta ba, wani ɗan tsubu ya taɓa yin amfani da wani abu. Shi wannan malamin tsubbin a Nijar yake. Mutanen Nijar suna jin tsoron shi sosai fiye da tunanin mutum. Saboda shi ɗan tsubbu ne wanda ya shahara wajen yin tsubbu. Mafi akasari wanda shi wannan, wallahi wata yarinya da yake amfani da kurwata yake yin wasu abubuwa ba. An buga, an shiga ina ne, an dawo da ita ƙasar nan, an yi wa, an rasa yaya za a yi. To shine fa aka roƙe ni lokacin nan ina Ogun State, garin Yarbawa. To sai aka zo da ita Ogun State. Daga Plateau suka kawo ta Ogun State. Na kalli yarinya, kwata-kwata yarinya ba ta wuce shekara 10 ba.
A'a, ƙaramar yarinya.
Ƙaramar yarinya ne.
Subhanallah.
Suna ta wahala da ita. Tun tana yar fititiya ake wahala da yarinya.
Subhanallah.
Yarinya nan in abu ya tashi a murɗe ta a yi waye kamar irin iska haka. Na ce musu to wannan ga abin da yake tafiya, ga abin da yake tafiya, suka ce sun sani. Dama ga akan turbar da ake ana ta yin magani dai ba a samu nasara ba.
Iya, sannan an san ma wanda yake.
Yawwa. Na ce to shi wannan malamin tsibbin ba ana tunanin ya gagara ya shahara ba? Suka ce eh. Na ce to wannan yarinya fa in ta tashi ta yi lafiya shi zai faɗi ya mutu.
Yawwa.
Suka ce to ba damuwa. Na ce to shikenan, wannan ba damuwa ba, za mu yi ƙoƙarin yadda za a neman mata lafiya. To shine fa sai muka yi ƙoƙari aka haɗa abubuwan da ya kamata aka yi mata magani. Wallahi ana mata magani. Ba su bar gidana ma suke jin labarin mutuwar shi.
A'a. Masha Allah.
To ina faɗa maka mutane sun yi murnar Mutuwan nan bawan Allah.
mutuwan shi. Saboda ai duk za su ba wai ta sadi ba wai maganar yarinya ne ba, ta ko ina ma za a samu sauƙi.
Ya haddasa abubuwa da yawa fiye da tunanin mutum ba.
Subhanallah.
Fiye da tunanin mutum ba. Fiye da tunanin mutum. Duk da dai abubuwa da ya kawo ba a cewa komai dai, abubuwa da irin wannan abun suna da yawa masu wannan abun nan. Ko kamar wanda nake baka labari fa na Katsina nan da yake aikowa cewa 24 hours ni fa zan mutu fa. To ina faɗa shi fa wani abu fa ya faru fa da wani fa. Shi fa wanda yake ma wannan abun fa in ya zo ya zauna kamar falon mai magani fa, yana zuwa zai ce ba ka zo wajen wane ba. Tsabagen tsatsubar shi ya sani.
Ya san ma ya je nema.
Yana wani state Din shi yana wani state din, ba ka zo wajen wane ba, da kai da wanan sai na gama da ku lokaci kaza.
magani. Ya ƙara tsorata shi.
Ya ƙara tsorata shi. Kai daga ƙarshe ni ɗin nan an taɓa aiko min har sai da wannan bawa ya taɓa samun namba na fa ya kira ni. Ya ce mun Ni ɗin nan ba zan wuce 24 hours ba.
Zai gama da kai.
Zai gama da ni. Na ce mai, kai Salmanu, ya ce na. Na ce ban maka musu ba. Amma ni fa Allah da ya halicce ni da ka gani nan, shi zai iya da ni, amma ba kai ba. Kai ɗin nan ba na jin shakkaka. Kowace irin tsatsiba ce kake tare da ita, amma ba na jin shakkaka. A kuma wannan bawa da kai ta ma wannan abu, in Allah ya so ya da sai ya samu lafiya. Duk yadda za ka yi, da ikon Allah zai samu lafiya.
Insha Allah.
To ƙarshe ina faɗa maka, wannan bawan Allah ya samu lafiya, amma shi yana ina? Ya koma ga Allah ai.
Shi mai son wani ya mutu sai ga shi ya wuce.
Sai da ya taɓa aikowa a zuwa bani haƙuri. Kafin ya koma ga Allah sai da ya taɓa aikowa cewa a zo a bani haƙuri har inda nake.
Dama so tambaye ka tambaya na ƙarshe. Ce irin ba kwa samun kuma irin wani ya kasance kan cewa kun an kawo muku shi irin magace ya kasance kan cewa shi ya jawo kanshi, mai bi ya yi wa wani ne aka dawo mishi da shi?
Ana kawowa.
Yawwa, ya kuke da irin wannan su kuma wanda ya kanshi?
To wannan muna ja musu kunne. Idan mun ja musu kunne saboda ceton rai, mukan ma abin iyaka. Ya tsaya iya nan. Shi ne kawai abin da mu muke ma irin wa'annan. Don wani za ka ga an mai wani mugun abin, in ya dawo mai he koma mai farfadiya. Wani he koma mai wani damuwa daban. Wani he koma mai wani damuwa daban. To sai muke ƙoƙari mu ma abin iyaka kwata-kwata. In ma abin iyaka kwata-kwata, sai ya tsaya iya nan wannan, sai mu ja maka kunne in baka ji ba.
In bai daina shiga gonar mutane ba, irin ya ga kada wani ya ci gaba, kada wani kuma bincike kan mutane haka kawai sai ya ga bayan wani.
Yauwa, to in bai ji ba, daga nan da abin da ya faru da shi wannan shi ya sani. Ai ba kowa ma yake iya warware aikin wani ba. Za ka ga an yi ma mutum abu ana ta yawo da shi, sihiri ne, amma rasa ya za a yi da shi. To shine kawai abin da muke ja ma al'umma kunne a su sani cewa duk wani abin da za ka yi shi, duniyan nawa take da za ka yi ta wani kakale kakale, kai wannan, kai wannan, kai wannan, kai wannan, wanda bai wuce ma kila kana cikin aikatawa ba a ɗauki rayuwarka.
To shine.
To shine abin da muke faɗa ma al'umma.
To ina ganin a ɗan takaitaccen lokaci, minti 1, me za ka ƙara haka da baka ake so ka ƙarasa? Ya so sai mu sake dasa wani lokaci. Saboda ƙarancin lokaci.
A takaitaccen al'umma, abin da nake son in faɗa ma al'umma, mutane su ji tsoron Allah. Akwai mazajen da suke sakin mata. Su da hannunsu su saki mace, su kuma su ce za su ga yadda za ta yi aure.
Subhanallah.
Su ta shige shige, su ta shige shige, su ta shige shige, kuma ƙarshe su ta tsatsaba wannan matar ta kasa yin auren. Sannan kuma za ka ga saurayi da budurwa, wani ya zo yana neman yarinya, gidan nan su ce ba za su ba shi ba, ya je ta shige shige, yana kafe kafe, yana menene, yana ya ce ya ga yadda za ta yi aure. Iri irin wannan matsala tana damun al'umma. Sannan mutane su kula, mutane a ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah ga baki ɗaya, saboda iri irin wannan abubuwan ana fama da shi fiye da tunanin mutane. To ya kamata mutane su ji tsoron Allah, su daina irin wannan abubuwan. Don ni fa na riga na faɗa ma al'umma cewa ko ina a kowace kafa na zauna ina faɗa ma cewa fa mutum fa idan fa wani abu ya zo gabana fa, in na ga fa wanda zan mayar da shi ne fa, to duk tsatsabarka da kai da wanda ya yi tsatsabar, wallahi za ta shafe ku.
To amma kai kake gane wasu suka zo kuma su yi ƙaryan su suka yi wa kansu, amma ya ce ai yi musu ake, bacin su ne suka yi.
To ai misali Kana shigowa inda nake dai kawai a rabu da kai.
Ya dawo musu.
Allah ya mun wata baiwa da in muka yi facing ido biyu da kai, in dai har za mu ka ɗauki minti 5 kana mun bayani, in Allah ya so ya da zan iya baka tarihi, wani tarihi da baka taɓa tunani ba.
Baiwa ce wannan.
To baiwar da Allah ya mun kenan. Sannan kuma duk inda za ka mun ƙarya, ko da zan kwanta yanzu an faɗa mun cewa wane duk abin da ya faɗi ɗin nan ƙarya yake.
Allah sarki.
Wane duk abin da ya faɗi ɗin nan ƙarya yake yi, ka rabu da shi kawai. Ga abin da ya ga abin ma yana waje kaza, sai a je a ɗauko shi a yi.
Kawai, masha Allah. Da na samu ire ku gaskiya da abu na duniya ne an ƙara samun sauƙi, an ƙara samun zaman lafiya gaskiya. So da wasu suna nan da yawa kawai su kawai ya za a yi su ga cewa su lalata rayuwar wani, ya za a yi wani yana dan samu a ga an lalata shi, ya za a yi wani ta zo na gidan mijinta lafiya, za a yi a ga tana jin daɗi, a ga cewa ta fita, ya za a yi a wannan wani shi kuma a'a Zaman auren ku ne ya kare tare da mace, mace nan kawai ta shiga ta fita sai ta lalata rayuwarka, ko kuma a shi namiji shiga ya fita sai ya lalata rayuwar waccan. Duk ta kowane ɓangare da ana samun irin wannan.
Ta kowane ɓangare ba.
Hai, Allah kyauta.
Damuwa ta yi
To ko ka sake maimaita numban ka haka da sauransu, ko da masu neman ka da muna ta saka numba, amma ka faɗa da bakin ka.
Eh, to number na ita ce 08033493233. Ita ce numban da nake amfani da shi. A numban Zain ɗina kuma ita ce 08088397730. Ita ce su ne nambobi na da nake amfani da su.
Ok, ana samun ka ta calling ne saboda na ga kana da yawan mutane, ko dai ko da ta WhatsApp haka?
A WhatsApp ne ake samu na wannan nambobin.
Mutum sai ya bar sako ko ya kira ka ta WhatsApp ko ya bar sako, eh.
Kwarai da gaske.
Ok, ko ya maka audio ko kuma ya maka ta rubuce, eh.
Text, eh.
Eh. To masha Allah, ga masu neman shi ga lambobi na guda biyu mun rubuta, kuma tun daga farkon shirin da muke ta rubutawa ya zama mun sake rubutawa.
Insha Allah.
So aka duk masu neman son ƙarin bayani haka, son ko suna da wasu matsaloli da suka danganci irin wannan, ko da wanda ma ba mu kai ga mun tattauna su ba, su da lokacin ya mana karanci, insha Allah kuka same shi, insha Allah zai abin nan. Kuma sannan muna jira mu ji daga comment in akwai wani abin da ba mu tambaya ba, so da next time ya zo mu tambaye shi ko ya ƙara baya wa mutane haske akai da sauransu. To sai ku abin ko in kana da kuma wani abin da ke kaga sirri tsakaninka da shi ne, kaga wannan dama za ka kira shi ne. So haka da jama'a, mun gode da ku ba mu lokacin ku har wanda suka kalle mu tun daga farko zuwa ƙarshe har ya zuwa yanzu, da kuma addu'o'i da kuke mana a kowane lokaci. Mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Da addu'o'i da kuke mana mu ma muna fatan Allah ya muku irin su. Mun gode, Allah saka da alheri, Allah bar zumunci. Sai wani lokaci. Kada a manta da liking da share da subscribing. Masha Allah.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.